Premier Radio.
Akasarin masu rubuta tarihin al'umma sun fi kai hankalinsu ga sarakuna ko masu mulki irin na siyasa ko kuma manyan attajirai. Ba kasafai akan duba gudunmawar ƙwararrun ma'aikata da masana ba, duk da Allah ya ba su wata basira ta daban wadda ke taimakon al'umma a fannoni iri-iri. Irin waɗannan mutane waɗanda da dama ba a jin ɗuriyarsu sai an shiga fanninsu, su ne ginshiƙin da ke riƙe da kowace al'umma da zama maƙasudin ci gabanta. Allah ya albarkanci Kano da irin waɗannan fitattun mutane, haziƙai masu jajircewa da suka ba da gagarumar gudunmawa. Daga cikin irinsu, Premier Radio ta zaƙulo wasu manyan malamai masu ilimin addini da kuma na boko su uku, dukkaninsu 'yan jihar Kano. Waɗannan mutane uku sun amfana sun kuma amfanar da al'umma, wanda a yanzu ma ana cin gajiyar amfaninsu a wannan jiha da faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Hakan ce ma ta sanya wasu ke musu kallon malaman ƙarni, wato samun kamar su a wannan zamani sai an tona. Shehunan malaman na uku su ne Farfesa Shehu Galadanci da Farfesa Sani Zaharaddin da kuma Farfesa Ibrahim Umar. Suwaye waɗannan bayan Allah, kuma wace irin rawa suka taka ne? Waɗannan mashahuran malamai guda uku za mu kawo muku bayanansu dalla-dalla tare da abokanan aiki
Aisha Ahmad Ismail Hafsat Ilyasu Dambo.
da kuma Ni kuma Muktar Yahya Usman zan kawo muku bayanin farfesa na farko, wato Farfesa Shehu Galadanci. Farfesa Shehu Galadanci masani, malamin addini da kuma na boko, principal, provost, vice chancellor kuma jami'in diflomasiyya. An haife shi a birnin Kano a shekarar 1933, wato shekarunsa 89 kenan a duniya. Cikin matakan karatunsa, Farfesa Galadanci ya samu difloma a ɓangaren ilimi, sannan ya samu digiri a ɓangaren Larabci, yayin da ya yi digiri na biyu a ɓangaren adabi, wato literature. Ya ƙara da digiri na uku a ɓangaren harshen Larabci. Ya yi karatun nasa ne a jami'o'in Cambridge ta Ingila da Azahar ta Cairo da ke Masar da jami'a a Sudan, kafin daga bisani ƙwarewarsa ta sa ya zama farfesa. A fannin aiki, Farfesa Galadanci ya riƙe mukamai da dama, mafi yawansu a harkar ilimi. Ya taɓa zama firinsifal a makarantar koyon Arabiya ta SAS da ke nan Kano. Ya kuma Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da koyarwa, inda aka naɗa shi shugaban kwalejin Abdullahi Bayero, wato Jami'ar Bayero a yanzu, a lokacin tana ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A lokacin da ke shugaban wannan jami'a, shi ne wanda ya fara ƙirƙiro baiwa ɗalibai damar yin karatun share fagen shiga karatun digiri, wato pre-degree courses a turance. Wannan ce ma ta sanya aka samar da makarantar share fagen shiga jami'a ta School of Basic Studies da ke Ahmadu Bello Zaria. Daga Jami'ar Abdullahi Bayero, Farfesa Galadanci ya tafi Jami'ar Usmanu Danfodiyo, inda ya zama shugabanta na farko, wato Vice Chancellor. Shi ya yi fafutukar fara sa tubalin gina wannan jami'a, kuma ya riƙe shugabancin jami'ar har karo biyu, inda ya sa ta a turba ta gari da take kai a yanzu. Haka kuma Farfesa Galadanci ya zama babban jakadan Najeriya a ƙasar Saudiya, a inda a nan ma ya zama ambasada da ya kafa tubalin ginin, wato tubalin ginin embassy na Najeriya a Riyadh, babban birnin Saudi Arabia. Ya yi shekara 10 yana babban jakadan Najeriya a wannan ƙasa. Daga nan ya dawo gida, inda aka naɗa shi muƙamin babban kwamishina a hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Haka zalika, Farfesa Galadanci ya koma aikinsa na harkar ilimi da aka naɗa shi, inda aka naɗa shi shugabancin hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, NUC. A yanzu haka shine shugaban gidauniyar addinin Musulunci ta ƙasa, kuma babban mai kula da al'amuran babban masallacin Juma'a na Abuja. Farfesa Galadanci yana da 'ya'ya da dama, waɗanda wasunsu ma farfesa ne da daktoci a.
Cikinsu. Daga cikin 'ya'yan nasa akwai farfesa, akwai kuma ƙwararriyar likitan matan nan Farfesa Hadiza Galadanci da sauran wasu da suka riƙe manyan muƙamai.
Shehin malami na biyu shine Farfesa Ibrahim Halilu Umar. Farfesa Umar, bayan kasancewarsa malamin addinin Musulunci a ɓangare guda, kuma fitaccen malamin kimiyya ne. Yana daga cikin manya-manyan malaman kimiyya da suka yi shuhura a Najeriya, musamman a ɓangaren ilimin physics. Shi ne mutum na farko ɗan asalin Najeriya da ya fara koyar da darasin physics a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kuma shi ne ɗan Najeriya na farko da ya zama shugaban kwamitin gudanarwar hukumar kula da makamashi nukiliya ta duniya da ake kira IAEA. Ya kuma wakilci ƙasar nan a zauren majalisar kula da makamashi ta duniya a shekarar 1990. Haka kuma Farfesa Umar shi ma ya zama shugaban Jami'ar Bayero na uku tun bayan kafata a shekarar 1975. Kafin zamansa shugaban Jami'ar Bayero, ya riƙe shugaban Jami'ar Fasaha da ke Minna a jihar Neja. Ya fara karatunsa ne na elementary a garin Bichi. Ya wuce zuwa makarantar middle ta Kano, wato Rumfa College a yanzu. Daga nan kuma ya tafi kwalejin Barewa da ke Zaria. Bayan kammala sakandarensa ne ya tafi kwalejin nazarin kimiyya da fasaha. Daga nan ne kuma ya tafi Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya karanci lissafi da kuma physics. Farfesa Umar ya miƙa zuwa ƙasar Amurka, inda ya samu digiri na biyu a Jami'ar Northern Illinois. Sannan ya samu digirinsa na uku, wato PhD Doctor, daga Jami'ar East Anglia da ke Birtaniya. A fannin aiki wanda ya fara bayan kammala digirinsa na farko, ya koyar a makarantar sakandare ta garin Okene. Bayan dawowarsa daga Birtaniya ne kuma aka sake tura shi kwalejin koyar da malamai ta Zaria domin ya ci gaba da koyarwa. Yana nan a Zaria aka kammala batun samar da jihohi, sannan aka tura kowane ma'aikaci jiharsa don ya ci gaba da aiki, inda aka dawo da shi gida Kano. Da ya dawo Kano, an sake tura shi babban sakandaren Hadeja, daga baya kuma aka dawo da shi kwalejinsa ta Rumfa. Bayan an samar da Jami'ar Bayero ne kuma aka tura shi jami'ar domin ya ci gaba da koyarwa a sashen nazarin kimiyya, inda ya zama ɗan Najeriya na farko da ya koyar da physics a jami'ar. Haka kuma a shekarar 2014 ne ƙungiyar dattawan Kano ta zaɓi Farfesa Ibrahim Umar a matsayin sabon shugabanta bayan rasuwar shugabanta Malam Magaji Ɗanbatta.
Sai kuma shehin malaminmu na uku shine Farfesa Sani Zaharuddin, wanda yake shine babban limamin Kano a yanzu. An haifi Farfesa Sani Zaharaddin a ranar 22 ga watan Yuni na 1940 a birnin Kano, wato shekaru 82 da suka wuce. Ya fara karatunsa da makarantar allo, daga baya kuma ya shiga karatun boko, inda ya yi firamare ya kuma yi sakandare a makarantar koyon harshen Larabci da Shari'a ta SAS, a inda ya haɗu da Farfesa Shehu Galadanci a zaman malaminsa. Bayan kammala sakandarensa ne kuma ya tafi kwalejin Abdullahi Bayero, wadda ta koma Jami'ar Bayero a yanzu, inda ya karanci harshen Larabci ya kuma fita da sakamakon da ya fi kowanne kyau, wato first class. Wannan ya ba shi damar garzayawa jami'a a ƙasar Sudan, inda ya samu digirinsa na biyu. Farfesa Zaharaddin ya samu digirinsa na uku, wato PhD, a wata jami'a da ke ƙasar Canada mai suna McGill a ɓangaren nazarin addinin Musulunci. A fannin aiki kuwa, ya fara da koyarwa a Jami'ar Bayero, inda har ya kai ga an naɗa shi ya zama shugaban sashen nazarin addinin Musulunci a Jami'ar ta Bayero, kafin daga bisani ya zama shugaban tsangayar gaba ɗaya a shekarar 1975. Daga nan an naɗa farfesan kwamishinan ilimi na jihar Kano a wannan shekara ta 1975. Bayan kammala aikinsa na kwamishinan, ya koma Jami'ar Bayero, inda a kwana a tashi Farfesa Zaharaddin ya zama shugaban Jami'ar ta Bayero, wato Vice Chancellor, daga shekarar 1990 zuwa 1995. A zamanin shugabancinsa ne tsangayar nazarin addinin Musulunci ta jami'ar ta zama ta ɗaya a dukkanin nahiyar yammacin Afirka. Farfesa Sani Zaharaddin ya yaye manyan malamai masu faɗa a ji a fannin ilimi a ciki da wajen ƙasar nan.
A yanzu dai Farfesa Zahraddeen na riƙe da muƙamin Farfesa gangaren, wato Professor Emeritus, wanda shine limamin babban masallacin Juma'a na cikin birnin Kano.
Shehunan malaman uku kenan da muka kawo muku, tare da ni Muktar Yahya Usman da kuma
Aisha Ahmad Ismail
da kuma
Hafsat Ilyasu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.